A yanzu yanzu ƙasar Amurka a ƙarƙashin jagorancin shugaban Donald Trump ta fitar da shirin cewa shugaban ƙasar yana buƙatar shiga ganawa da ƙasashen Tarayyar Larabawa, musamman shugabannin ƙasashen, a cikin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gabata a babban birnin New York na ƙasar Amurka bayan kammala taron. Shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya ayyana yunƙurin ganawa ne biyo bayan abin da ya ayyana da cewa shirye-shiryen ƙaddamar da abubuwan da za a aiwatar a cikin yankunan Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙin baki ɗayansa. An bayyana buƙatar shirya zaman ta taso ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya karɓi baƙuncin Firaminista Benjamin Netanyahu a fadarsa a lokacin da alaƙa ke ƙara tsami tsakanin ƙasar Isra'ila da Tarayyar Larabawa sakamakon ƙara da Tarayyar Turawa nake nufi amin, sakamakon ƙara ƙudurin amincewa da ƙasashen Turawan suke yi akan samar da cikakken 'yancin ƙasar Palestine. A ɓangare guda, ita kuma ƙasar Isra'ila ta himmatu gurin ci gaba da mamayar yankunan yamma da kogin Jordan tare da ƙara faɗaɗa mamayarta gurin rushe manyan gine-gine a Rasha tare da ƙara tsara yadda za ta gina mahallan zama na Yahudawa a cikin yankunan. Manufar gayyatar, rahotanni daga cikin gidan ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa an gayyaci wasu daga cikin manyan ƙasashen Larabawa kamar Saudiya, UAE wato Daular Larabawa ta Dubai, ƙasar Qatar, ƙasar Jordan da wasu daga cikin ƙasashen da yake ganin cewa za su taka muhimmiyar rawa gurin taimaka masa tsara abin da za a gabatar a yankunan na Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar Isra'ila ke yi a cikin yankunan na zirin na Gaza. Sai dai a ɓangare guda, ƙasa haɗaɗɗen daular ta Larabawa wato UAE ta yi gargaɗi tuntuni cewa ci gaba da yunƙurin karɓe ikon yamma da kogin Jordan da ƙasar Isra'ila take ci gaba da yi ka iya kawo barazana akan rarrabuwar kan Larabawa, musamman ƙudurin da aka cimma na samar da zaman lafiya da tsaro tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar Isra'ila. Ta ayyana cewa wannan ƙuduri na Abraham Accord ka iya samun cikas da lalacewa baki ɗaya matuƙar shugaban ƙasar na Isra'ila bai daina gabatar da mamaya a cikin yankunan yamma da kogin na Jordan ba. Sannan babbar damuwar da ke fitowa daga yankin Gulf, an ayyana cewa biyo bayan wannan al'amari shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump zai yi zama da shugabannin tarayyar Gulf wanda suka haɗa da ƙasar Bahrain, Qatar, Oman, Saudi Arabia da kuma Kuwait domin tattaunawa akan halin da ake ciki na tsamin dangantaka tun biyo bayan hare-haren ƙasar Isra'ila a ƙasar Qatar da kuma abin da ya biyo baya da hanyoyin da za a bi domin magance matsalolin da suka ɓarke sakamakon harin. Harin wanda ƙasar Isra'ila ta ayyana ta ƙaddamar da shi ne akan shugabannin ƙungiyar Hamas lokacin da suke tsaka da tattaunawa. Zuwa yanzu tarayyar Larabawa na ƙungiyar ci gaban yankin na Gulf sun hau teburin naƙi inda suke neman sahalewa tare da tabbataccen ƙuduri daga shugaban ƙasar ta Amurka akan cewa ƙasar Isra'ila a nan gaba su ba su tabbacin cewa ba za ta ƙara kai irin waɗannan hare-hare na keta haddi da ta'addanci a cikin yankunan na tarayyar Larabawa ba, matuƙar ana so dangantakar da ke tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Isra'ila ta sake ɗinkewa.